Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim.
باب سؤال الناس الإمام الاستسقاء إذا قهروا.
Wato mun za mu ci gaba da karatunmu na Sahihul Bukhari wanda muna cikin abwabul istisqa'i. Za mu tashi babu su'alin nasi al-imama al-istisqa'a idza qahadu. Na'am, yake cewa babin wato mutane su tambayi shugaba ko kwa limami su tambaye shi akan yi musu addu'a ta istisqa'i ta neman saukar ruwa idan aka same su da fari.
حدثنا عمرو بن علي قال حدثنا أبو قتيبة قال حدثنا عبد الرحمن بن عبد الله بن دينار عن أبيه قال سمعت ابن عمر يتمثل بشير أبي طالب.
Yake cewa na ji Abdullahi ɗan Umara wato yana hakaitar da waƙan nan ta Abu Ɗalib.
وأبيض يستسقى الغمام بوجهه ثمار اليتامى عصمة للأرامل.
Abu Ɗalibin baffan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yake cewa wa abyadu yustasqal gamamu bi wajhihi simalal yatama ismatul lil aramili. Yana cewa wa abyadu shi mai haske ne tas yake, kuma ana shayar da girgije bi wajhihi da alfarmarsa, da alfarma annabi. Shine yu'allibihi muskana tiflan sumalil yatama, gashi kuma mai taimakon marayu,
عصمة للأرامل.
kuma shi gashi tsari ne lil aramili ga wanda suke marasa miji, mata wanda suke marasa miji an san ababen tausayi ne. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsari ne gare su da wasunsu ma ba sai aramil din ba, yawwa, ko inde kuma ba sai ya tama din ba, ko ai kowa ma maraya ne, wanda ba shi da annabi ai ya zama maraya. Amma in kana da annabi ka samu manzon Allah ka zama mai uba, hakikanin mai uba tukunna, don manzon Allah shine Abul kauni gabaki ɗaya ko shine uban kauni gabaki ɗaya sallallahu alaihi wasallama. To shi Abdullahi bin Umar da yawa yake tamassuli yake hakaito wannan waƙar ta Abu Ɗalibin, kuma sau da yawa yana tare da manzo Allah yake hakaito wannan. Wannan kuwa kaga shi Abu Ɗalib sun ce shi Abu Ɗalib ya yi haka ne lokacin da wani lokaci a Maka aka same su da fari. Yawwa, aka saka mai yadda Ibn Asakir ne ya kawo, aka same su da fari. To sai wasu suka zo gurin Abu Ɗalib suka nemi istisqa'i, ya nema musu shayar da ruwa. To an ce shi ne ya fito da wasu daga cikin Ƙuraishu ya tota manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin shugaba sallallahu alaihi wasallama ya cikin halin tasowa. To an ce ya zo nan Ka'aba, wato ya to da shugaba sallallahu alaihi wasallama, ya zaunar da shugaba a nan wajen Ka'aba. To kamar yana mai kamun kafa da shugaba. To shine yake faɗan wannan baiti, wa Abdul yustasqal gamami bi wajhihi sumalil yatama ismatul lil aramili, kuma din sai aka shayar da su sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
وقال عمر بن حمزة حدثنا سالم عن أبيه ربما ذكرت قول الشاعر وأنا أنظر إلى وجه النبي صلى الله عليه وسلم
Yace daga dai shi dai Ibn Umar din, kamar yadda Salimu ɗansa ya ba da labari, ya ce in ji Ibn Umar kica da yawa nake tuna faɗin sha'iri, shine faɗin mawaƙi, a halin ni ina duba zuwa fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yastasqi, yana neman shayar da ruwa.
يستسقي فما ينزل حتى يجيش كل ميزان.
Yake cewa bai sauko daga kan mambari ba alaihi salatu wassalam har sai da dukkanin wani girgije ya motsa. Wani baiti yake tunawa? Shine wa abu yadu yustasqal gamami bi wajhi sumalal yatama ismatul lil aramili. Shine shau ya ɗauko shi sadarin baitin ko? Wa abu yustasqal gamami bi wajhi bihi nara laylul jahali iz kana muslima. Na'am.
وهو قول أبي طالب.
Yake cewa wannan faɗi ne na Abi Ɗalib.
حدثنا الحسن بن محمد قال حدثنا محمد بن عبد الله الأنصاري قال حدثني أبي عبد الله بن المثنى عن ثمامة بن عبد الله بن أنس عن أنس أن عمر بن
Yake cewa Imam al-Bukhari ya karɓi wannan hadisi daga shehinsa Al-Hassan bin Muhammad, ya ɗaga shi zuwa ga Sayyidina Anas cewa Sayyidina Umar ɗan Haddabi ya kasance idan aka same su da fari, istasqabil Abbas bin Abdul Muttalibi, yana neman shayarwa a shayar da su da Abbas baffan manzon Allah ɗan Abdul Muttalibi.
فقال
Sayyidina Umar sai ya ce,
اللهم إنا كنا نتوسل إليك بنبيك صلى الله عليه وسلم فتسقينا.
yake cewa ya Ubangiji, haƙiƙa mu mun kasance muna neman tsanantuwa zuwa gare ka da annabinmu, fatas iyana, kuma sai ka shayar da mu.
وإنا نتوسل إليك بعم نبينا فاسقنا.
To yanzu ko mun zo muna tsanantuwa da annabi da ammin annabinka shine Abbasu, fasƙina, ka shayar da mu ya Allah, muna kamun kafa da Abbasu.
قال
Fais ƙauna, sai a shayar da su. Yawa, kaga a cikin wannan akwai kamun kafa da abin da duk ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kai tawassuli da shi a gurin Allah. Idan wasu sun ce, wasu suna cewa to shi kamar yadda aka sani, shi wannan an ce ya faru ne a Amul Ramada, shekara ta 18 da hijira, lokacin da aka yi wani fari. To a wannan lokacin ne aka samu kuma wasu kamar wata 8 ko 9 a cikin halin farin nan. Tun ce a lokacin ne shi sai na Umar, Allah ya ƙara masa yadda, ya fito yi wannan suka yi istisqa'i da shi Abbas ɗan Abdul Muttalibi. To wasu suna cewa to ai a wannan lokacin shi Abbasin wai ba da zatinsa suka yi ba, ya fito ne ai yayi addu'a, sun sa shi yayi addu'a akan Allah ya saukar da ruwa. To in muka ɗauka cewa addu'an ma yayi ba wai sun yi tawassuli da zatinsa ba, ai to ai shi ma dai zai koma zuwa tawassuli da zatinsa ɗin, kuma zai koma zuwa tawassuli da danganan annabi. Tunda ai yanzu a wannan lokacin zamanin Sayyidina Umar, wa'inda suka gabaci Abbasu wajen shigowa musulunci mutum nawa za ka irga kafin ka zo kan Abbasu? Abbasu bin Abdulmuttalibi ai sai lokacin fatahu Makka ma manzo Allah ya to zai shiga Maka, shi ya to da shi da Harisu ko wannan Abu Sufyan bin al-Harisi, a lokacin ya zo ya bayyana musuluncinsa. Wanda kafin shi kaga bai halarci Badar ba, bai halarci Uhud ba, bai halarci Bai'atul Ridwan ba, duk bai halarci wannan abun ba. To amma kuma a haka saboda danganan manzon Allah da yake jikinsa, duk aka ajiye wa'ancan, ya ɗauko shi ya ce in addu'a ce shi zai mana addu'a. Duk ya ajiye su, ya ce saboda danganansa da yake da annabi to shi zai yi mana addu'a. Kaga ya tawassuli da wannan danganan na manzon Allah. Malam, danganan manzon Allah wasa ne? Wanda kai shi danganan manzon Allah
صلى الله عليه وسلم.
ko waɗanda ba musulmi ba ne, yanzu ƙuraishu a daga cikin ƙuraishawan da ba su musulunta ba, idan ka zage su kana cikin haɗari. Yanzu ba ga Abu Lahabin ba, tabbat ya da Abi Lahabin, kullum muna tsine masa. To kakka zagi iyayen Abu Lahabin, in ka zage su kana cikin haɗari, saboda in ka zagi iyayen Abu Lahabin za ka taɓo wato dangane na annabi. Ai ɗan Abdulmuttalib ne, Abdulmuttalib kuma kakan annabi ne, akwai haɗari. Tunda in ka duba a cikin Sahihul Bukhari, Hassan bin Abdulmuttalibi ya nemi izinin manzon Allah zai yabi, zai yi waƙa, zai kyaru Quraishu, zai taba su saboda taba musulunci da suke yi. Manzon Allah ya ce fa kaifa bi nasabi, yaya dangane na da su? Wata ruwa ya ce da ya ce zai waƙa zai taba Abu Sufyan dan Haris dan Abdulmuttalibi, jikan Abdulmuttalibi, ya ce yaya dangane na da shi? Ga shi bai musulunta ba, amma manzo Allah ya ce yaya dangane na da shi? A ruwayan Musulun da ya zo zai waƙa, sai da manzo Allah ya tura shi gurin sayyidina Abubakar, ya ce ya fi ka sanin wato nasaba ta Qurayshawa, ka je ya ware ma nasabar Qurayshawa dan kar a cikin taɓa su Qurayshi din ka taɓa dangane na. Ba su fa musulunta ba, amma manzo Allah yake ake masa Hassan gargaɗin kada ya zo waƙa ya taba danganan manzon Allah, za a iya shiga hadari. To ya kuma iyayen annabi wanda sun fi kowa kusanci da manzon Allah wajen dangane, ya sayyidina Abdullahi da sayyidatuna Aminatu, Kaga wannan ai ba a taɓa iyaye masu daraja irinsu ba. Shi yasa kullum ni addu'ar da nake, duk inda Allah ya kai su, ni Allah ya kai ni, na yadda. Da sayyidina Abdullahi tana Aminatu, duk inda Allah ya kai su, Allah ya kai ni. To ai ba taɓa daraja irin masu daraja irinsu ba ko? Yawwa, irin abin da mutane suke faɗa na rashin ladabi da ga janibinsu akwai haɗari. Akwai haɗari. Yanzu shi mai faɗar haka, ko babansa ne a ce yana cikin wata kwamacala a zo a faɗa, ai ba zai ji daɗi ba. Balantana kuma misali, to balantana su wanda suka tsarkaka. Ita sai da Amina ta ɗauki manzon Allah a cikinta, shi kuma sai na Abdullahi manzon Allah biyu ta tsatsansa. Yawancin mutane suna kafa hujja da hadisin da yake cikin Muslimu na inna abi wa abaka finnari. To wannan ai hadisul ahad ne. Yawwa, kuma shi kansa a ce ma ba hadisul ahad ba ne. Yanzu da hadisi za ka ɗauko za ka rushe aya wadda take mukama, faɗan Allah wa makon na mu'azzibina hatta na ba'asa rasula, ba mu zamo muna azabtawa ba har sai mun aiko manzo. To a lokacin su wani manzo aka turo musu? Babu wani manzo da aka turo musu, wanda kuma shi kansa hadisin ma akwai maganganun malamai a kansa, wanda in ka duba da yawa a cikin hadisin ya fito ta wasu ruwayoyin cewa da shi balaraban ƙauyen ya zo ya tambayi manzon Allah, abin da shugaba ya ce masa: aina ma mararta bi qabr kafirin fa bashirhu bin nari. Duk inda ka haɗu da kabarin wani kafiri, kai masa bishara da wuta. Kuma in muka ɗauko shi a duniya babu wani littafi wanda yake larai ba fi in ba Alƙur'ani ba. Amma duk wani littafi da ka sani ana iya zuwa a yi madasi, duk tunda dai mutum ne ya rubuta shi zai iya yin wahami a ciki. Kuma sau da yawa hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wasu an kawo su ne bil ma'ana, tunda malamai sun tabbata ana iya ruwayar hadisi da ma'ana. Yawwa, to amma janibin manzon Allah, janabin manzon Allah wanda Allah yake girmamawa, ɗan uwa mu kiyaye duk abin da ya shafi gidan annabi, to a dinga kiyayewa. Yawwa, a dinga yanzu wanda ya ishe mu dai wannan hadisi na cikin Bukhari da Muslim da shi Hassanu zai waƙa zai taɓa mushrikai, ga su kafirai ne, manzo Allah ya ce to ya dangane na da su, yaya dangane na da su, ya kiyaye. Ya kuma iyayen annabi sallallahu alaihi wasallama. Na'am. To mu je.
باب تحويل الرداء في الاستسقاء.
Yake cewa babi kenan juya mayafi fil istisqa'i, a cikin al istisqa'i.
حدثنا إسحاق قال حدثنا وهب قال أخبرنا شعبة عن محمد بن أبي بكر عن عباد بن تميم عن عبد الله بن زيد أن النبي صلى الله عليه وسلم استسقى فقلب رداءه.
Daga Abdullahi bin Zaid yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi addu'ar istisqa'i, fa qalaba rida'ahu, sai ya juya mayafinsa.
حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال حدثنا عبد الله بن أبي بكر أنه سمع عباد بن تميم يحدث أباه عن عمه عبد الله بن زيد أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج إلى المصلى.
Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito zuwa musalla wajen sallah.
فاستسقى.
Yace fastasqa, sai addu'ar istisqa'i.
فاستقبل القبلة.
Sai ya fuskanci alƙibla.
وقلب رداءه.
Ya juya mayafinsa.
وصلى ركعتين.
Ya yi sallah raka'a biyu.
قال أبو عبد الله:
Abu Abdullahi Imamul Bukhari ya ce,
كان ابن عيينة يقول:
ya ce Ibnu Uyayna ya kasance yana cewa shi wannan Abdullahi bin Zaidin mai wannan hadisin shine sahibul azani, wanda yake da hadisin kiran sallah.
هو صاحب الأذان. ولكنه وهم.
To Imam Bukhari ya ce wannan wahami ne, ba shi ba ne.
لأن هذا عبد الله بن زيد بن عاصم المازني.
Yawwa. Shi wannan Abdullahi bin Zaidin bin Asim ne, shi kuma wancan mai hadisin kiran sallah Abdullahi bin Zaidin bin Abdurrabbihi ne. To kaga sai ya ɗauko wancan ɗin sai ya ajiye shi ana aka samu wahami a cikinsa. Gashi kuma su Ibnu Uyaynata su ne manya a cikin sha'anin ilimin hadisi.
Yawwa, yana daga cikin ƙarinan Imamu Maluku, su ne manya a ciki. To ai alkamalu lillahi. Yawwa, alkamalu lillahi. Yawwa, to ta nan za ka san duk abin da wani zai kawo a ga yana neman kamar taɓa wato janabi na sayyidina Rasulullahi, zai taɓa wani martaba ko wata kamala, to sai a ajiye wannan magana, a ba za a bibi wannan ba. To ai zai taɓa imani ne shi. Wato janabi na sayyidina Rasulullah sai ka ba shi matuƙar girmamawa, kamar yadda soyayya shari'a ta sanya ma sai ka so soyayya ka ƙura maleji a cikin soyayyar annabi. La yamin ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidi wan nas ajmai. Sai ka so manzon Allah fiye da komai, fiye da kowa. To shi yasa duk wata siffa ta kamala sai Allah ba manzon Allah. Ba za ka ga wani abu da na kasu miqdar zarratin a janabi na sayyidina Rasulullahi ba, wanda dan ka zuciya ka ba za ga na kasu ba a wannan janabi. Allah ya fatan mamahu rabbun karimun ahabbahu wa akmalu hissan wa ma'anan wa da'afa. Da zahiri da baɗini Allah ya cika manzon Allah, shi cikakke ne, tsafi yake. Yawwa, ko duk zarratul kono, duk wanda ya ga manzon Allah to sai ya ga haƙiƙanin kyau da kamala a janabin manzon Allah. Saboda kana ganin naƙasu a janabi na sayyidina Rasulullah, to kuma babu imani. In ba imani ba musulunci, in ba musulunci shikenan kuma sai wuta. To ai sai an dinga kiyayewa. Yawwa, janabin manzon Allah janabi ne mai haɗari, sai an yi taka tsantsan. Ka so janabin, ka girmama shi, abinda manzon Allah ya faɗa kai ka zarta a ciki, abinda ya hana ka kanu. Sallallahu alaihi wasallama. To alhamdulillah, mun zo kan babi.
لأن هذا عبد الله بن زيد بن عاصم المازني الأنصاري.
To kaga Ibnu ne ya ce wannan Abdullah, to kaga Ibnu Zaidin bin Asim Al-Mazini ne, kaga sai wahami a ciki. Na'am, alhamdulillah. Na za mu tashi kenan.